إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 25 ga watan Jumadal Ula, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 26, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 11, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya. Wannan ne zai zamo majalisi na 85 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, wanda ba kowane littafi ba ne za ka je ka samu irin wannan fasali da ya yi bayani akan wannan matsala ta as-sama filla-filla, inda ba wannan littafin ba. Ibn Taimiyya yana da wato nuna ƙwarewa a duk fannin da ya yi magana. Idan ya yi magana akan wata matsala, to an gama, sai dai a je a nemi wata matsala wadda ba wannan ba, ita wannan ya gama da ita. Shi yasa da zaran kaga Ibn Taymiyya ya durfafi matsala ga dangadan, to kawai ka kwantar da hankalinka. Duk da zaka ga yana kaucewa, a je can a dawo, a je can a dawo, amma duk da haka idan ka bibi wannan matsalar daga farkon ta har ƙarshen ta, to wannan matsalan ka riga ka gama da ita, sai dai kuma ka nemi wata. To shi yasa yake da salo na tsawaitawa. A duk lokacin da ya ɗauki matsala yana magana a kanta, sai kaga ya tsawaita magana. Mu kalli littafin da muka gama karatunsa kafin wannan, yana magana ne akan tawassuli. Malamai duk in sun zo babin tawassuli za su yi magana, bai wuce shafi 3 zuwa 4 sun kare magana. A kasa maka anwa'ut tawassul, a kawo maka adilla, a kasa maka at-tawassul al-mashru' da kuma at-tawassul wanda yake al-bid'i da at-tawassul wanda yake ashirki, a kawo maka adilla, shikenan an gama. Amma kalli Ibn Taymiyya da ya ɗauki littafi, wato wannan matsalan sai da aka yi littafi a kanta, Ka'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila. Mun yi majalisi wato kusan sun kusa kai 100 akan wannan matsala, littafi kurun aka yi akanta. To haka salon Ibn Taymiyya yake. Dan kawar ka a ce da yayi littafi ne akan matsala ta as-sama, kar a ce yayi littafi akan mas'alatu sama kadai ne, amma wannan littafin zaka samu kusan wannan mas'alan ce yake so ya warware, mas'ala ta as-sama, wanda mas'ala ce mai matuƙar sarƙaƙiya. Mutane ne suke kallanta wani abu ne mai sauƙi, ko ake ganin ta kamar wata mas'ala ce wadda bai kamata a tsaya an ɓata lokaci a kanta ba. Alhali matsala ce da ta jefa mutane da yawa cikin shirka, mutane da yawa cikin bid'a, mutane da yawa kuma ta jefa su a cikin ayyukan sabo irin su zinace-zinace da sauransu. Don haka faɗaɗawa da ya yi da tsawaitawa akan wannan mas'alar, mas'alan ta cancanta a yi mata irin wannan tsawaitawar, saboda mas'ala ce wadda take cike da ƙalubale da sarƙaƙiya da shubuhohi ga duk wanda bai tsaya ya fahimce ta da kyau ba.
To don haka muna nan cikin fasali da yake kiransa fasalun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake da alaka da wannan mas'ala ta as-sama. Yana ɗauko maganganun wasu daga cikin malaman bid'a wanda suke ƙoƙarin kawo wasu dalilai na shubha don su tabbatar da wannan mas'ala ta as-sama al-bid'i akan cewa abu ne wanda yake mashru. Kaman Kushairi a littafinsa al-Kushairiyya ya tattauna akan wannan matsalan, kuma shi ma ya tsawaita, ya kawo shubuhohi da dama wanda da su yake ganin halaccin sauraron kiɗa da waƙa da sauransu. Shubuhar da malam yake warware mana a halin yanzu ita ce shubuhar da shi Kushairi yake cewa jin daɗin zuciya da kuma shauƙin zuciya zuwa ga saututtuka masu daɗi da kuma samun natsuwar zuciya zuwa ga saututtuka masu daɗi, wannan abu ne da ba wanda yake jayayya akan wannan. Hatta jariri da bai da wayo, bai da hankali, idan ya ji sauti mai daɗi sai kaga ya natsu. Hatta dabba irin raƙumi, idan yana ɗauke da kayan lodi masu nauyi, akwai wani nau'in waƙe da ake musu da ake kiransa alhuda. Idan ana rera ma raƙuma irin wannan waƙen, to sai su ji kamar an musu allura. Da haka sai su ƙara samun karsashi da nishaɗi na tafiya ba tare da sun gaji ba. Sannan ya kawo wata hikaya da ya jingina ga Imamu Shafi'i, wadda malam ya yi magana akan cewa wannan hikayar bata inganta ba zuwa ga Imamu Shafi'i. To sai yake ɗauko dalilansa wanda yake ganin cewa tunda sauraron sauti mai daɗi, murya mai daɗi, sauti mai daɗi yana sa ma zuciya natsuwa, abu ne da zuciya take so, take shauƙi, wannan ya nuna cewa ashe sauraron kiɗa da waƙa ya halatta. Sauraron kiɗa da waƙa ya halatta, ana ma iya mayar da shi ya zamo wani abu ne da yake mashru, wani abu ne da yake mustahab, idan har zai sa maka soyayyar wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala yake so, kamar yadda muka gani ya faɗa a baya. To sai malam yake kawo misalai akan cewa mutumin da zai ce tunda sauraron sauti mai daɗi yana sa ma zuciya natsuwa, yana sa zuciya ta samu nishaɗi, kuma sai ya hujja da wannan akan cewa yin hakan ya halatta, to me bambancin sa da wanda zai ce idan mutum yana zina yana samun nishaɗi, ya ce kuma ta halatta? Me bambanci? Ba bambanci. Wanda zai ce yana kallon mata yana jin daɗi, shikenan sai ya ce ya halatta? Ba zai ce ya halatta ba. In yana shan giya yana jin daɗi, masu shan giya in suna shan ta daɗi suke ji, shikenan sai ya ce ya halatta? Ashe jin daɗin abu ba shi ke nuna halaccinsa ba, kamar yadda rashin daɗinsa ba shi ke nuna haramcinsa ba. Halacci da haramci wani abu ne da ake samunsa daga dalilai na shari'a. Dalili na shari'a shi ke zuwa ya haramta ko ya halatta. Amma kasancewar abu yana da daɗi, wannan wani abu ne na ɗabi'a. Abu mai daɗi to baya zama abin yabo, baya zama halal sai in dalili ne na shari'a ya halatta shi. Haka abu mai marar daɗi baya zama haram, daɗinsa wato rashin daɗinsa baya zama dalili na haramta shi, sai fa idan dalili ne aka samu na shari'a ya haramta shi. To ya ci gaba da kawo mana bayanai akan wannan. To har ya kai inda za mu tashi, inda ya ce wallahi ko wallahu qad khalaqa as-sawta al-hasan. Yace shi Allah subhanahu wata'ala ya halicci sauti mai daɗi, ya halicci sauti mai daɗi. Wa ja'ala an-nufusa tuhibbuhu wa taltazzu bihi, kuma Allah ya sanya rayuka suna son sauti mai daɗi kuma suna jin daɗin sauti mai daɗi. Haka in ka ji sauti mai daɗi sai ka ji kana jin daɗinsa, zuciya tana jin daɗi da shi. Shi yasa mawaƙa suke cewa malam ma ya san akwai daɗi sai dai ya ce ba kyau. Masu waƙa kenan in suna kiɗa wannan irin nasu mai daɗi, Ya ce ai malam ma ya ce ya san akwai daɗi, sai dai ya ce ba kyau. Abu ne a ɗabi'ance da yake sa zuciya ta ji daɗi in dai sauti ne mai daɗi. Ya ce to fa iza sta'anna bi dhalika fi istima'i ma amarana bi istima'ihi wa huwa kitabuhu. To idan muka nemi taimako da wannan sautin mai daɗi, muka yi amfani da shi a wajen sauraron abin da Allah ya umarce mu mu saurare shi, wa huwa kitabuhu, wanda shine littafinsa alqur'ani, wa fi tahsinis sauti bihi, muka yi amfani da wannan wajen kyautata sauti wajen karatun alqur'ani, mutum ya amfani da muryansa mai daɗi ya kyautata karatun qur'ani, kama amarana bi dhalik, kamar yadda manzon Allah ya umurce mu da wannan, haisu qala, a yayin da ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku ƙawata alqur'ani da saututtukanku, ku yi wa alqur'ani ado da kwalliya da saututtukanku. Wa kama yaf'alu ashabuhu bi hadratihi, haka kuma kamar wa kama kana yaf'alu ashabuhu bi hadratihi, kuma muka aikata kamar yadda sahabbansa suke aikatawa a gabansa, a gaban manzon Allah, su yi amfani da sauti mai daɗi wajen karatun Qur'ani. Ya ce mislu Abi Musa al-Ash'ari, kamar Abi Musa wa ghairihi da waninsa, mu ma muka yi amfani da wannan sautin mai daɗi muka karanta Alƙur'ani. Ya ce kunna qad ista'malna ni'mata fi ta'a, to mun kasance hakika mun yi amfani da wannan ni'ima ta sauti mai daɗi a wajen yi wa Allah da'a. Allah ya ba mu ni'ima ta sauti ko mun yi amfani da ita a wajen da'a ga Allah, shine karatun Qur'ani. Wa kana haza hasanan ma'muran bihi, to wannan ya zama abu mai kyau kuma abu ne da shari'a ta yi umarni da shi, ka yi amfani da wata ni'ima da Allah ya baka wajen aikata ayyukan da'a. Wannan abu ne sananne a shari'a. Ka yi amfani da dukiyarka wajen aikin da'a, ka yi amfani da ƙarfinka wajen aikin da'a, ka yi amfani da matsayi da Allah ya baka wajen aikin da'a, ka yi amfani da sauti mai daɗi wajen aikin da'a. Wannan abu ne mai kyau da aka yi umarni da shi. Kama kana Umar Ibn al-Khattab yaqulu li Abi Musa zakkirna rabbana, kamar yadda Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, ka tunatar da mu Ubangijinmu. Fa yaqra'u wa hum yastami'un, Abu Musa sai ya kama karatun Qur'ani, su kuma sahabban manzon Allah suna saurare. To kaga wannan abu ne mai kyau. Wa kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya kasance sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idza ijtama'u amaru wahidan minhum an yaqra'a wal baqi yastami'un. Idan suka haɗu a guri aka zauna, to sukan yi umarni ɗaya daga cikin su yayi karatun Alkur'ani, sauran kuma suna sauraron shi. Wanda duk yana faruwa, sai su kalli wa yake da sauti mai daɗi, ki wani karanta mana Alkur'ani, to sai ya kama karatu, su kuma suna saurare. Fa hadha kana sima'uhum, ya ce to wannan shine sauraron su ya kasance, haka sauraron su ya kasance. Wa fi misli hadha sama kanu yasta'miluna sawt al-hasan, to a cikin irin misalin wannan as-sama din suka kasance suna amfani da sauti mai daɗi wajen karatun Alkur'ani. A nan suke amfani da sauti mai daɗi. Wa yaj'aluna iltizazahum bis-sauti al-hasani auna lahum ala ta'ati Allah wa ibadatihi biistima'i kitabihi, kuma sukan sanya jin daɗin su game da sauti mai kyau, sauti mai daɗi, ya zanto abin taimakawa ko abin taimako a gare su akan yi wa Allah da'a da kuma bautar Allah ta hanyar sauraron littafinsa. Suka mayar da jin daɗin su game da sauti mai daɗi zama abu ne da yake taimaka musu wajen yi wa Allah da'a da bauta masa ta hanyar sauraron littafinsa. Fa yusabuna ala hadha al-iltizaz, da sai su samu lada, sai a rubuta musu lada akan wannan jin daɗin. Sun saurari karatun Alkur'ani, an rubuta musu lada kuma sun ji daɗi da shi, shi ma wannan jin daɗin kuma za a rubuta musu ladansa.
Yace izil lazzatul ma'muru biha al muslima yusabu alaiha, domin duk wani jin daɗi da aka umarci musulmi da shi, to in ya ji daɗin aka rubuta masa lada. Ina fatan fahimta. Kamar yadda idan mutum ya yi aure ya ji daɗi da aure, ana rubuta masa, ya ji daɗi a rubuta masa lada. To haka duk wani jin daɗi da aka yi umarni, aka umarci musulmi da shi, to idan ya ji daɗin kuma ana rubuta masa ladan jin daɗin. Ya ji daɗi kuma an rubuta masa lada. To manzo Allah ya yi umarni a kyautata murya wajen me? Karatun Alƙur'ani. To idan aka kyautata muryar, aka ji daɗin wannan muryar, to ana rubuta maka lada akan wannan, saboda an yi umarni da wannan. An gane? An yi umarni a yi karatun Alkur'ani da sauti mai daɗi don a ji daɗin sautin. To idan ka ji daɗin sautin, za a rubuta maka lada. Kama yusabu ala aklihi wa shurbihi wa nikahihi, kamar yadda ake bawa musulmi lada akan cin abincinsa. An umarce shi ya ci abinci, cin abinci yana da daɗi, to sai ya ci abinci ya ji daɗi, a rubuta masa lada. Wa shurbihi, haka an umarce shi da ya sha, kulu wa shrabu, sai ya sha ya ji daɗin shan, kuma a rubuta masa lada. Wa nikahihi, an aure shi ya aure, sai ya aure ya ji daɗin auren, kuma a rubuta masa lada. Wa kama yuthabu ala lazzati qalbihi bil ilmi wal iman, haka kuma kamar yadda ake rubuta masa lada akan jin daɗin iliminsa da kuma imaninsa. Ilimi yana da daɗi, idan kana da shi kakan ji daɗi a ranka. Imani yana da daɗi, idan kana da shi kakan ji wani ɗanɗanonsa a ranka. Imani yana da ɗanɗano wanda ya fi kowane ɗanɗano daɗi. To wannan ɗanɗano da kake ji, daɗi da kake ji na imani, da wannan ɗanɗano da kake samu na ilimi, ana rubuta maka lada akan wannan. Fa innaha a'zamul ladzat, domin wannan ɗanɗano na ilimi da ɗanɗano na imani shine mafi girman jin daɗi, shine mafi girman ɗanɗano. Wa halawatu zalika a'zamul halawat, jin daɗin ilimi da jin daɗi da ɗan, wato ɗanɗanon jin daɗin ɗanɗanon imani shine mafi daɗin ɗanɗano. Wa nafsul abin nan, wa nafsul ladhaza wa in kanat mutawallida an sa'atihi. Sannan shi asalin jin daɗin karan kansa, shi jin daɗin, idan wannan jin daɗin ya faru ne daga yalwarsa, daga yalwarsa shi wanda yake jin daɗin, shi asalin jin daɗin zama abin ya faru ne daga mai aikinka, dukiyarka ne ko wani abu da yake ya faru, wani abu ne da yake Allah ya ni'imta ka da shi. Wa huwa fi nafsihi thawabun, to shi kan kansa wannan jin daɗin lada ne. Fal muslimu yasabu ala amalihi wa amali ma yatawalladu an amalihi. Musulmi akan bashi lada akan aikinsa da kuma aikin abin da yake haihuwa daga aikinsa. Shi aikin a basa ladansa, abin da aikin ya haifar shi ma a bashi ladansa. Da haka zai yi karatun Ƙur'ani, a bashi ladan karatun Alƙur'ani, sannan kuma ya zama ya yi amfani da sauti mai daɗi wajen karatun Ƙur'ani, kuma a bashi ladan sautin mai daɗi. Lada biyu kenan, ga ladan karatun Alƙur'ani, ga ladan daɗin sautin da karatun Alƙur'ani ya haifar. Mun gane ko? Wa yusabu amma yaltadhu bihi min dhalik, aka a bashi lada game da abin da yake jin daɗi da shi daga wannan aikin nashi da ya aikata. Mimma huwa a'zamu ladhatin minhu, daga abin da yake shine mafi girman daɗi, wato shine mafi girman jin daɗi daga aikin. Ya zama wato abin da aikin ya haifar na jin daɗi har ma ya fi aikin daɗi, kuma a bashi lada akan wannan. Fa yakunu mutaqalliban fi ni'mati rabbih wa fadlihi, sai ya zama yana jujjuyawa ne a cikin ni'imar ubangijinsa da falalar ubangijinsa. Ya yi aikin a bashi lada, aikin nashi ya haifar da wani abin da shi ma kuma za a bashi lada a kansa. Fa amma an yustadalla bi mujarrad istilzaz al-insani lis-sauti Aw maili tifli ilayhi aw istirahati al-baha'imi bihi ala jawazin aw istihbabin fi ad-din fa huwa min a'zami ad-dalal. Yace amma a kafa hujja da tsagwaron jin daɗin ɗan adam da sauti, kowane irin sauti, in dai mai daɗi ne in ka ji shi, a ce to wannan hujja ne da yake nuna halaccinsa. Aw maili tifil ilaihi, ko kuma karkatar yaro ƙarami zuwa ga sauti mai daɗi. Yaro in yana kuka, in aka yi masa wani sauti mai daɗi sai ga ya shiru. Aw istirahatil baha'imi bihi, ko kuma natsuwa da dabbobi suke samu. Makiyayi idan yana yin wa shanunsa sarewa, sai su riƙa samun nishaɗi. Masu raƙuma idan suna yi wa raƙuman su waƙe na alhuda, sai su riƙa samun nishaɗi. Sai a kafa hujja da wannan ala jawazin aw istihbabin fi din, akan cewa akan halaccin sauti mai daɗi kowane iri, ko kuma mustahabbancin sauti mai daɗi kowane iri a cikin addini, fa huwa min a'zami dalali. Wannan yana daga cikin mafi girman bata, yana daga cikin mafi girman bata. Tunda sauti mai daɗi yana da daɗi, to shikenan sai ya nuna cewa kuma shikenan ya halatta mai waƙa ya je ya waƙar sa, mai kaza ya je ya kazansa, tunda sauti ne mai daɗi, tunda sautin yana da daɗi, shikenan a ce ya halatta. Wannan bata ne. Wa huwa kasirun fi man ya'budu Allah bighairi ilmi mashru'. Yace wanda wannan yana nan da yawa a cikin waɗanda suke bauta wa Allah ba tare da ilimi shar'antacce ba. Waɗanda suke bauta wa Allah ba tare da ilimi shar'antacce ba, to za ka samu irin wannan kwamacalan da yawa a cikinsu. Irin waɗanda suke cewa bautar Allah suke yi, kaje irin 'yan addinin Buda, 'yan addinin Indiya da sauransu, duk abin da yake musu daɗi sai su mai da shi ibada, sai su yi hujja da wannan wajen mai da shi ibada. Wasu kuma su mayar da abu saboda rashin daɗinsa sai ya zama ibada. Akwai wanda suke mayar da taƙashufi, rashin jin daɗi da wahala da azabtuwa, sai su mayar da shi ibada. Ka kalli 'yan Shi'a yadda suke kunna wuta suna tafiya a cikinta suna gudu, mutum ya bi ta cikin wuta ya wuce, yana ganin wannan wai ibada ne. Ya ɗauki wuƙaƙe yana dukan bayansa, bayansa yana tsatsagewa da rezozi, yana kallon wannan a matsayin ibada yake. Mutum ya yunwatar da kansa ya mai da wannan ibada, ya ƙi sa sutura mai kyau ya mai da wannan ibada. To kuma akwai masu akasin wannan, duk wani abu mai daɗi sai su mai da shi shi ne ibadansu. Ya ce wa min al-ma'lumi anna al-atfala wal baha'ima tastaruhu bil akli wash shurbi. Abu ne sananne cewa yara ƙanana da dabbobi ai suna samun natsuwa da ci da sha. Yaro ƙarami idan yana kuka, ai ba sauti kaɗai ake masa ya shiru ba, ko nono aka bashi sai ya shiru, in aka lasa masa zumuwa sai ya shiru, ya ji zaƙi. Haka ita ma dabba idan aka bata abinci sai kaga tana samun natsuwa da farin ciki. Fa hal yustadallu bidhalika ala anna akla abinna ala anna kulla uklin wa shurbin fa huwa hasanun ma'murun bihi? To shin za mu iya kafa hujja da wannan akan cewa dukkan wani abinci da abin sha abu ne mai kyau, abu ne da aka yi umarni da shi? A ba za mu yi hujja da wannan ba. Don wannan abin yana da daɗin ci ba shi yake nuna abu ne mai kyau halal ba ne. Don wannan abin shan yana da daɗi ba shi yake nuna halal ba ne. Ashe yadda sauti yake sa yara ƙanana da dabbobi natsuwa, to haka ci da sha yana sa su natsuwa. To kamar yadda ba za mu halata kowane irin ci da sha ba, to haka ba za mu halata kowane irin sauti ba, sai sautin da ya dace, wanda ya dace da shari'a. Yace wa aslul ghalati fi hadhihi al-hujaji ad-da'ifa, amma asalin kuskure da aka samu a wa'annan hujjoji masu rauni da ake kafawa wajen halatta wasu abubuwa ko wajen mustahabbantar da wasu abubuwa, shine an yaj'aluna al-khas amman, shine wato annahum yaj'aluna al-khassa amman, wato su masu irin ko masu kafa hujjoji da irin wannan hujjojin masu rauni suna sanya Abin da yake keɓantacce ne sai su mai da shi am. Wani hukunci zai zo, keɓantaccen hukunci, nassin ya zo yana magana ne akan abu kaza kaɗai, to sai su buɗe shi akan komai da komai. Suna mayar da alkhas ya zama am fil adilla almansusa, a cikin dalilai da aka nassanta. Idan an samu nassi ya zo khas, sai su buɗe shi, sai su mayar da shi am. To nan ne matsalar, nan ne ake samun matsalar. Ba ka da izinin ka buɗe nassi khas ka mayar da shi am sai kana da dalili. Wa fi umumil alfaz almustanbata, haka kuma suka mayar da nassi wanda yake khas ya zama am a cikin gamammun lafuzza wanda aka yi istinbadin su. Za a yi istinbadin wani lafazi wanda yake gamamme, malamai masu ijtihadi za su kutsa cikin dalilai na shari'a, cikin nusus na shari'a, sai su yi istinbadin wasu hukunce-hukunce keɓantattu a cikin umum na alfaz. To idan an kawo wannan dalilin, sai su buɗe shi, sai su mai da shi am a cikin komai da komai, alhali kuma wannan dalili ne khas akan wata mas'ala keɓantacciya. Fayahtajjuna ila anna al-alfaza fil kitabi was sunna abahat aw hamidat naw'an min as-sama, ko fayajnahuna ila anna al-alfaza, sai su karkata zuwa ga cewa lallai su lafuzza fil kitabi was sunna wanda suka zo a cikin Alqur'ani da sunna, lafuzza da suka zo a cikin Alqur'ani da sunna, abahat, sun halatta, aw hamidat, ko kuma sun yabi, nau'an min sama, wani nau'i na as-sama, na sauraro. Wani nassi ne zai zo wanda yake keɓantaccen nassi, to sai su buɗe shi su ce to shikenan, wannan nassin ya mai da komai ya zama halal, kamar faɗin Allah: allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, waɗanda suke sauraron magana amma sai su bi mafi kyau. Nan alqawla a nan ana magana akan wani qawl khas, ana magana akan wata magana keɓantacciya, shine Alqur'ani, ko kuma su ne adilla na shari'a. Sai su saurara, sai su bi wanda yake shine ahsan. To irin wannan nassin sai su buɗe shi su ce to tunda an ce allazina yastami'una alqawla, kenan ya halatta ka saurari kowane irin qaul, wanda mun yi magana akan wannan a baya. To kaga nassi ne khas, amma sai suka ammame shi. To wannan ita ce matsala. Yudrijuna fiha sama al-muka wa tasdiya, to sai su kutso da sauraron shewa da taɓi da waƙa a ƙarƙashin wa'annan nassoshin, tunda an ce allazina yastami'una alqawla, to alqawl ya ƙunshi hadda almuka wa tasdiya, duk sun shiga ciki. Ci duk wa'annan abubuwa abubuwa ne da suka halatta ƙarƙashin wannan nassin, alhali kuma nassi ne khas akan wani abu keɓantacce yake magana, amma kaga su sun buɗa shi, sun shigo da abubuwan da baya ciki. Aw yajnahuna ila al-ma'ani allati dallat ala al-ibaha aw al-istihbab fi naw'in min al-aswati was-sama, ko kuma su karkata zuwa ga wasu ma'anoni waɗanda suka yi nuni zuwa ga halacci ko mustahabbanci a cikin wani nau'i daga cikin nau'ukan saututtuka ko kuma wasu nau'uka na sauraro. A samu wani nassi ya zo, nassin nan yana ɗauke da halaccin sauraron wani sauti, ko kuma nassin yana ɗauke da mustahabbancin sauraron wasu saututtuka, amma wasu saututtuka ne ke ɓantattu, ba kowane sauti ba nassin yake magana. To sai su ɗauko inan nusus ɗin, yaj'alunaha ko yaj'aluna dhalika abin nan mutanawilan li sama'il muka wa tasdiya, sai su mayar da wannan abin da za su ɗauko shi su yi amfani da shi wajen nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa, shewa da taɓi, alhali nassin ya zo ya halatta wani nau'in sauraro. Misali kaman nassin da yake magana akan mata su yi kiɗa da waƙa ko a ranar buki, ko su yi kiɗa da waƙa a ranar sallah.
Wannan nassi ne khas da ya nuna halaccin wani nau'i na kiɗa, ko kuma wani nassi da ya zo yana nuna mustahabbancin kyautata murya da Alkur'ani, sai a ɗauko shi sai a yi hujja da shi akan halaccin sauraron kiɗa da waƙa da kaza da kaza. Ai ga nassi nan yayi magana. Mala ya ce wa hadha jam'un baina ma farraqa Allahu bainahu. Wannan haɗawa ne tsakankanin abin da Allah ya raba tsakaninsa. Shi Allah ya raba, kai kuma ka yi ƙoƙarin kawowa ka gwamatsa. Allah ya raba, kai kuma kana ƙoƙarin gwamatsawa ka haɗa ka sirtiya. Bi manzilati qiyas alladhina qalu innamal bai'u mislu riba. Wannan ya zamo a matsayin ƙiyasin wa'annan da suka ce ai kasuwanci baya da bambanci, duka ɗaya yake da riba. Suka ce ai da kasuwanci da riba duka ɗaya ne. Yadda ɗan kasuwa zai je ya sayo kaya jika 10, ya sayar da su jika 11, 12, 15, shari'a ba ta hana ba. To haka kai ma mai riba za ka ba mutum bashin jika 10, bayan wata ɗaya ya kama jika 11, 12, 15. Me bambanci? Za ka suke cewa ai duka ɗaya ne. Kawai bambancin wannan ya je ya sayo kaya ya kasa ya sayar ya samu riba, shi kuma wannan bai sayo komi ba, kuɗin ne ya bayar tsaba, amma ya sa ƙa'idan sharaɗin cewa nan da wata ɗaya ko nan da lokaci kaza za a kawo masa riba kaza. Suka ce ai duka ɗaya ne. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Sai Allah ya halatta kasuwanci ya haramta riba. Allah ya halatta kasuwanci saboda ba cutarwa a cikin kasuwanci. Aka sa ma kasuwancin ka'idodi da za a yi shi ba tare da cuta ko cutarwa ba. Wani abu ne da buƙatuwar mutane take kira zuwa gare shi, kasuwanci. Kana ganin abu a hannun mutum, ba ka da izinin mallakarsa inda ba ta hanyar kasuwanci ba, in ba ta hanyar ka biya kuɗi ka saya ba. In an haramta kasuwanci to ya za ka yi? Abubuwa da kake da buƙatansu na yau da kullum, ba kowane abu ba kake iya ƙerawa da kanka, ba kowane abu kake iya nomawa da kanka ba. To kai ka je ka yi kasuwanci ka samu kuɗi, manomi ya je ya yi noma ya samu abinci, abincin da ya noma ba zai iya cinye shi ba. Sai kuma kuɗin da ka samu aka biya ka albashi ba dafawa za ka yi ka ci ba. Dole kana buƙatar kayan da ya noma, shi kuma yana buƙatar kuɗin da ka samu albashi. Shi ya amfani da kuɗin wasu buƙatunsa akan a wajen wasu buƙatunsa, kuma ka yi amfani da abin da ya noma wajen abincinka. Haka buƙatuwar ɗan adam ta yau da kullum tana kira zuwa ga samuwar kasuwanci a cikinsu. Amma riba babu buƙata, don cutarwa ne zalla. Kakan yi amfani da buƙatar mutum ne, kakan yi amfani da larura da mutum yake ciki da buƙatarsa ka ɗora masa wannan riba ɗin. Shi yasa ƙasa sai da yawa sun durƙushe ta dalilin sun ciwo bashi, an ɗora musu kuɗin ruwa. Kuɗin ruwa ɗin ya lillinka bashin da suka karɓa. Ka karɓi bashin miliyar 100, kafin ka ƙarasa biya sai ka biya miliyan 300 ko 400. A wannan akwai cutarwa a ciki. Ƙasar Indiya a duk shekara ana samun manoma sama da mutum dubu nawa masu kashe kansu, saboda sukan je su ciyo bashin banki su zo su yi noma. In shekara ba ta yi kyau ba, to shi kuma banki ɗin ba ruwan shi, zai ta linka musu riba ne, zai ta linka musu wannan riba ɗin. Sai ka ga manomi kawai ya kashe kansa, ya je daji ya sa igiya ya rataye kansa, saboda ya ci bashin banki, ya yi noma, noma bai kyau ba, ba zai iya biyan banki ba. To da ya kunyata ko ya tozarta ko kaza ko kaza, to gare ya kashe kansa. Da haka akwai nau'uka da yawa na cutarwa a cikin riba. Shi yasa Allah ya haramta ta, ya halatta kasuwanci. Su kuma sai suka kiyasta riba akan kasuwanci, su ce ai ba bambanci. To irin wannan kiyasin ne, irin wannan kiyasin ne mutum ya ce ya halatta sauraron kiɗa da waƙa, tunda ai sauti mai daɗi yana samun zuciya natsuwa, kaza kaza kaza. Haka ita ma waƙa sai ya halatta ta, ko ya ɗauko wasu nusus amma ya yi hujja da su, ko nusus khassa ya yi hujja da su akan Wa'annan umumat kin. To wannan kuskure ne wanda yake babba, ba daidai ba, ba daidai ba ne. Wa aslu hadha, ya ce to asalin wannan daga inda abin ya samo asali, qiyasul mushrikin. Na ya rubuta al qiyasul mushrikin, amma al din babu ita, a cire abin gadin saboda mudafun ne, mudafun ba a sa masa alif da lam. Qiyasul mushrikin, asalin wannan shine qiyasun mushrikai allazina adalu billah, wanda wato suka daidaita wasu ababen bauta da Allah, suka daidaita wasu ababen bauta da Allah, suka yi kiyasin su akan Allah subhanahu wataala, suka yi kiyasin wannan ababen bauta nasu suka hada da Allah. Wa ja'alu lillahi andadan, suka sanya ma Allah kishiyoyi, sawuhum bi rabbil alamin, wanda suka daidaita su da ubangijin halittu, fi ibadatiha aw ittikhaziha aliha, a wajen bauta wa wa'annan allolin da kuma rikon su a matsayin iyayen giji, ababen bauta, sai suka daidaita su da Allah. Me ya janyo suka mayar da wa'annan gumakan da wa'annan ababen bauta suka daidaita su da Allah? Kiyasi, mummunan kiyasi, mummunan kiyasi. Suna ganin yadda Allah yake yin kaza, to ai su ma kaza, yadda za a yi wa Allah kaza, to ai shi ma kaza. Yan bid'a, musamman yan bid'ar bautar shehunai, suna da irin wannan kiyasin wanda da shi suke rudar mabiyansu. Sukan ce a Allah subhanahu wata'ala ba yiwuwa ka je wajen shi kai tsaye sai ka bi ta kan makarabansa wanda su ne shehunai. Kamar yadda in kana so ka ga shugaban ƙasa, ai baka da izinin kai tsaye yanzu ka hau mota ka tafi mai ka ce kana son ka ga shugaban ƙasa, kawai ka shiga gidansa ko ka shiga ofishinsa. Dole sai ka ga makusanta, protocol wane ne, a bincike ka me kake tayi da shi, kaza kaza, a ga ka cancanta ka gan shi ko baka cancanta ba, sannan a baka dama ka gan shi in ka cancanta. To suka ce to haka shi ma Allah, haka shi ma Allah, in har gwamnati baka da izinin ka gan shi sai ka bi ta kan makarabansa na kusa da shi, to balantana Allah, ka ce kai tsaye kawai za ka ɗaga hannu ka ce Allah ba ni, ai baka isa ba, wane kai? Dole sai ka bi ta kan makusantansa wanda su ne shehunai. To akwai shehunai 313, shehunai 313, dole sai ka kama kafa da guda ɗaya idan kana son ka ga Allah, sai ka kama kafa da guda ɗaya. Wannan shehin shi za ka yi wa fadanci, shi za ka yi wa biyayya, shi za ka yi wa ɗa'a, ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da abin da manzo Allah ya zo da shi. Za ka zama a hannun wannan shehin kamar gawa a hannun mai mata wanka, duk inda ya kaɗa da kai can za ka yi, ka zama muridinsa, ka riƙa yi masa hidima. In ka samu abinci ka noma ka kasa ka bashi, ka riƙa yi masa hidima da wani nau'i na girmamawa, ka riƙa bin umarninsa ido rufe. To in aka je lahira, kai ba ka da wani abin ga tsakaninka da Allah, shine zai shiga ya yi ruwa ya yi tsaki, kawai sai dai ka ganka a aljanna. Eh, sai dai kawai ka ganka a aljanna. Akwai wanda yake da aljuhai 370, abin nan 70,000, kowane aljihu yana ɗaukan mutum 70,000. Eh, to kuma sai ya yi sawu 70,000 yana kwasan mabiyansa, yana zubawa a aljanna. Aka ce to ai aljanna a kulle take kuma ba a buɗewa sai manzan Allah shine na farko da zai fara kwankwasawa a buɗe, sannan ya saki ta, ai shi ta katanga yake haurawa. Shi shehin nasu ta katanga yake haurawa, yana juyewa yana dawowa. To sai a kawo maka wani hadisin ƙarya, man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu, duk wanda baya da shehi to shedan ne shehinsa. Akwai wanda shedan ne shehinsa, haka ne, amma akwai wanda manzan Allah ne shehinsa, manzan Allah yake bi Sunnar Manzan Allah yake, haka manzan Allah ne shehinsa. Da haka shehi idan zai dora ka akan sunnar Manzan Allah, wannan sai kai masa biyayya, kuma ba shi kake wa biyayya ba, manzan Allah kake wa biyayya. Amma idan zai kautar da kai daga sunnar Manzan Allah, ya dora ka akan tashi ɗariƙar, ya raba ka da ta manzon Allah su salma, to wannan ba abin bi ba ne. Amma me ya kai su zuwa ga bautar irin waɗannan shehunan? Kiyasi, irin wannan kiyasin da muka ba da misali. Ba za ka ga shugaban ƙasa ba sai ka bi ta kan makarbansa, to haka ba za ka ga Allah ba sai ka bi ta kan shehunai. To duk irin wannan kiyasin ne. Wa kadhalika man adala rasulahu mutanabbi'an kadhiban ka Musailamatil Kazzab. Haka wanda ya daidaita manzon Allah da wani mai wanda ya mayar da kansa annabin ƙarya, wani ba annabi na ƙarya kamar Musailamatul Kazzab. Ai irin wannan kiyasin ne ya janyo haka, sai daidaita Musailama da manzon Allah. Da kuma waɗanda su ma suka zo suka yi da'awar annabta irin su Al-Aswadul Ansi da sauransu, wanda suka yi da'awar annabta, duk zaka ga irin wannan kiyasin ne yake janyowa a jingina musu annabta ko su yi da'awar annabta. Aw adala bi kitabihi wa tilawatihi wa istima'ihi kalaman akhara aw qira'atahu aw sama'ahu, ko kuma ya daidaita littafin Allah da karatun littafin Allah da sauraron littafin Allah, ya daidaita shi da wata magana ta daban wanda ba littafin Allah ba, ko karanta littafin Allah ko sauraron littafin Allah, ya mai da su daidai wa daida. Irin wannan kiyasi ne da yake janyowa, ya mai da sauraron Alkur'ani da sauraron waƙa duka ɗaya. Yadda Alkur'ani yake baka lada, to haka in ka saurari waƙa zaka samu lada. Ya daidaita su. Aw adala bima shara'ahu min ad-din dinan akhara shara'ahu lahu shuraka'uhu, ko kuma ya daidaita abin da Allah ya shar'anta na addini da wani addini na daban wanda abokanan tarayya da yake haɗawa da Allah suka shar'anta masa. Akwai wasu suna nan waɗanda suke shar'anta wa mutane abubuwa na addini da Allah ya zargi masu yi musu biyayya, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababen bauta ne wanda suke shar'anta musu addinin da Allah bai yi izini ba. To irin wannan addini na bid'a da wasu suke zamnawa su kera shi, su tsara shi, su shar'anta shi, su yi masa lada da romo, har su fifita ladansa akan abubuwa da sunna ta zo da shi, don su janye hankalin mutane zuwa ga nasu bid'ar. Tunda kaga mutane yan bin falala ne, su yan ina da falala ne. Shi yasa zaka ga ko malamai ne suke yawan zama suna kawo hadisai na falala, sai kaga sun fi samun mabiya, saboda su mutane yan ina da falala ne, ina sauƙi yake, ina falala take. A ce maka dai aljanna ga ta nan ruwa ruwa. To akwai wanda suke zaunawa su tsara wasu addinai, su tsara wani addini, su shar'anta wani addini, su kirkiro shi, su masa romo, su masa lada, har su fifita shi akan na Allah. Akwai masu fifita Alkur'ani, abin nan wani salati da suka kirkiro akan Alkur'ani. Ce idan mutum ya karanta Salatul Fati kafa ɗaya, ya fi karanta Ƙur'ani su 6,000 ko su 600,000. Fifita karanta Salatul Fatihi akan Alkur'ani wanda maganan Allah ne. Kuma har ka samu wani ya zo yana ƙoƙarin kare wannan cikin yan bid'a din, yana ƙoƙarin kare haka, nuna cewa ai ba a yi kuskure ba. Har wani daga cikin shehunansu yake ba da misali, ya ce ai kamar tanon ruwa ne da kwalban turare. Tano na ruwa ya fi me? Ya fi yawa, amma ya fi arha. In ka zo sayan tanon ruwa a wajen masu sayar da ruwa, ƙarƙari dai a sayar maka shi ₦20. Amma in ka zo sayan kwalbar turare ya tsugul ya ƙarama, za a ci ma jika 20. Ya ce to ai kamar haka ne. To kaga so yake ba da misali, wannan ne ya fi girma kuma ya fi yawa, amma kuma wannan shi ɗan ƙaramin kuma ya fi tsada. So yake dai tabbatar da cewa dai haka ne, kuma haka tana faruwa babu matsala. Kuma suka yi kabbara sun gamsu, su mabiyan shi. To.
To akwai waɗanda suke daidaita shari'ar da malaman su suka kirkiro da shari'ar Allah. Fa hadha kulluhu min fi'lil mushriki. Malai ce to duk wannan asalinsa daga aikin mushrikai ne. Wa in dakhala fi ba'dihi min almu'minina qaumun muta'awwiluna. Ce duk da an samu wato wani sashi daga cikin muminai masu tawili sun shiga cikin irin wannan kiyasin. Muminai ne, amma tawili ya ja su har suka shiga cikin irin wannan kiyasin, wasu daga cikin muminai, amma dai asalin abin daga mushrikai ya samu asali. Fannasu kama qala Allah ta'ala, su mutane kamar da Allah ta'ala ne ya faɗa, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Yawa yawan su ba sa yin imani da Allah face su mushrikai ne. Suratu Yusuf aya ta 106. Fa shirku fi hadhihi al-umma akhfa min dabibin nam. Shirka a cikin wannan al'umma ya fi boyuwar wato rarafan tururuwa. Rarafan in tururuwa tana tafiya ba ka jin kukan tafiyarta, ko tururuwa in tana tafiya kana jin kyamus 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 na. Amma in mutum yana tafiya kana jin sautin tafiyarsa. In doki yana tafiya kana jin kukan kofatansa. Amma idan tururuwa tana tafiya za ka ji karar tafiyarta? Ba a ji. To shirka ta fi ɓoyuwar wannan, ta fi ɓoyuwa fiye da wannan rarrafan tururuwar. Za ta saɗaɗo, ta saɗaɗo, ta shiga cikinka baka sani ba, ka faɗa shirka baka san shirka kake yi ba. Wani ma shirka yake yi amma ganin yake lada ake bashi. Wa hadha muqamun yanbaghi lil mu'minina at-tadabbur fi. Wannan wani muqami ne da ya kamata ga mu'minai su yi tadabburi a cikin sa. Yadda shirkan nan ta ɓuya haka, to ya kamata mu tsaya mu yi taka tsantsan game da lamarin shirkan nan. Kar mu yi wa sarerai, kar mu saki baki, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai yake gaya wannan. To in sahabbai za shirka za ta boyu a gare su irin wannan boyuwar, to mu kuma fa innahu ma buddila dinullahi fil umam al mutaqaddimah wa fi hadhihi al umma illa bi misli hadha al qiyas. Yace ba a musanya addinin Allah ba a cikin al'ummomi da suka gabata, haka ba a musanya addinin Allah a cikin wannan al'umma ta manzon Allah ba sai da misalin irin wannan kiyasa da Kushairi yayi wajen halatta waƙa, da irin wannan kiyasan na Kushairi wajen ya halatta waƙa ko ya nuna waƙa mustahabi ne, da irin wannan kiyasin ne al'ummomin da suka gabata suka canza addinin Allah, da irin wannan kiyasin ne wannan al'umma ta manzon Allah suka canza wannan addinin, ma'ana suka zo da abubuwa na canje-canje a cikin addini. ولهذا قيل ما عبدت الشمس والقمر إلا بالمقاييس. Shi yasa ake cewa ba a bauta wa rana da wata ba sai da misalin irin wannan kiyasta kiyascan. Duk wanda kaga ya bauta wa rana ko wata, to irin wannan kiyasin ne ya janyo har ya kai ga bauta wa rana ko kuma bauta wa wata. Irin wannan kiyasin, in dai har zaka riƙa aunawa, ai kaza kamar kaza ne, to tunda kaza to ai kaza, ba zuwa za ka yi ka duba mai Allah da manzan Allah ya ce ba, a za ka riƙa aune aune ne. Tun da kaza to ai kaza, to kamar yadda kaza ya kaza shi ma to ai kaza. Da irin wannan misalce misalcen yan bidi'a suke rusa addini, suke jan hankalin mabiyansu. Kana yin tambaya akan wani abu daga nassi akan sa karar da ya hana shi, amma sai ka maka kwatance kwatance, sai ka maka kwatance kwatance. Tambaya ake ma wani shehi akan cewa 'yan izala sun ce laya haramun ne, sai ki ce to ai tuwo ma haramun ne, in dai har aka ce haka nan tuwo ma haramun. To ya aka yi? Ya ce to ai tuwo ba shi yake kwadda ba, wa yake kwadda mutum yana jin yunwa? A ce Allah ne. Ya ce to ita ma laya ba ita take magani ba, wa yake magani? Allah. To in ka ce laya haramun ne, tuwo ma haramun na, ai tuwo ba shi yake kwadda mutane ba, Allah ne yake kwadda. To ita ma laya ba ita take magani ba, Allah ne. Yace to Allah yake kulu washrabu a Qur'ani, ba haka Allah ya ce ba? To ita laya ina aka ce ta'allaqu wa taratayu? A ina ake da nassin arataya?
Babu. To shi kuma tuwo Allah ya ce kulu washrab. Tuwo da na ci sai na daina jin yunwa, ruwa da na sha sai na daina jin kishirwa. Mutum nawa ya ɗaura laya aka ɗaga shi sama aka haɗa shi da ƙasa? Yan kokowan nan mutum 80 suke fitowa duk shekara a Nijar su yi kokowa, kowa da laya badage badage, amma mutum ɗaya ne ba za a kada shi ba. Mutum 89 kowa sai ya faɗi. To ina layin? Akwai wanda ya taɓa cin tuwo ce bai ƙoshi ba? Shi wannan ƙiyasi ne ma alfarik. To da irin wannan ƙiyasa-ƙiyasan duk suka lalata mutane, da irin wannan suka caccanza addini. Shine Ibn Taymiyya yake gaya mana a nan, dole musulmi ya faɗa ku da irin wannan. Kar mutum ka zo kai masa tambaya ya fara baka misalci, a'a malam aya kawai zaka bani ko hadisi, ba ni aya ko hadisi ko fatawar wani babban malami daga cikin malamai da muka yadda da su. Ka kawo fatawar Imamu Malik ko ka kawo fatawar wani babban malami gamsacce ya dadde fa'intar sa ƙarƙashin wasu nusus da ya istinbadi ko irin wannan abin da ya kama da haka, wani abu da aka yi ijma'i a kansa ko wani kiyasi ingantacce wanda wato shari'a ta yadda da shi ta karɓe shi, amma ba irin wannan misalce misalcen ba. Malaka wa aslu shirki an ta'dila billahi ta'ala makhluqatihi fi ba'd ma yastahiquhu wahdahu, ma yastahiquhu wahdahu. Yace asalin shirka, abin da ake kira shirka shine ka daidaita Allah ta'ala da halittunsa a wani sashi na abin da shi Allah ya cancance shi shi kadai. Wani abu ne da Allah ya cancance shi shi kadai, to sai ka ɗauko wani daga cikin halittarsa sai ka haɗa da Allah. Wannan shine me? Shine shirka. Wannan shine shirka. Akan fi ganewa idan an ba da misali irin wannan da zai fito maka da abin fili. Yanzu idan ka je ka auro mata ka kawo ta gidanka, kai da wa kuka cancance ta? Kai kadai. Yawwa, kai kadai ka cancance ta. To idan wani ya zo ya shigo ya ce hadda shi ciki, ya yi shirka ko bai shirka ba? Kaga ya yi shirka. Eh, in ka zo ka samu wani tare da ita ya ce hadda shi shi ma, kaga ya yi shirka. To kaga ba za ka ji daɗin wannan shirka ba, kuma za a yi bala'i, gidan zai rikice. Ha? Gidan zai rikice, wataƙila auren ma ya mutu, galibi ma auren mutuwa zai. Wataƙila kai ta kallon yaran ma ka ga wani hancinsa ba irin naka ba, ka ce wannan anya anya wannan ɗiyan ma kai ta ganin ba ɗiyanka ba ne, kaga komai zai lalace. To haka in ana yi wa Allah shirka duka duniya take lalacewa. Yadda in aka yi maka shirka a gidanka duk gidan ya mutsewa yake, to haka in aka yi wa Allah shirka a duniya, duniyar gaba ɗaya rikicewa take. Ba abin da yake samar wa duniya zaman lafiya sai tauhidi. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su da shirka ba, to su suke samun aminci da zaman lafiya, kuma su ne shiryayyu. Ko a gidanka ka cire shirka, zaka gidanka ya zauna lafiya. Ko gidanka ne ka cire layu da wani kahe-kahe da wani hayake-hayake da ake da wane ne, zaka gidanka ya zauna lafiya. Amma matuƙar kana ganin laya tana wulgawa ƙarƙashin mijingininka, wata can a rataye a gefen ƙofa, wata can a kusurwan gabas maso kudu, wata can a zaka gidan kullum a rikice. Musa wannan in ta wulga sai a yi ta ihu, ta aiko ta aka yi. Wata bakan Musa da ta wulga ci an aiko ta ne, ba ya iya bacci. In bera yake motsawa sai ci aiko shi aka yi, saboda ba da tauhidi. Fa innahu lam ya'dil ahadun billahi shay'an min al-makhluqati fi jami'il umur. Ba wani abu daga cikin halittu da yake yin daidai da Allah a cikin dukkanin al'amurra, babu shi. Faman abada ghayrahu aw tawakkala alayhi fa huwa mushrikun bihi. Duk wanda ya bauta wa wani Allah ko ya dogara ga wani Allah, to yayi shirka da Allah. Kaman amada ila kalamillahi alladhi anzalahu wa amara bi istima'ihi, kamar wanda ya karkata ne ko ya dogara zuwa ga maganar Allah alladhi anzalahu, wanda Allah ya saukar, wa amara bi istima'ihi, Allah ya umurni a saurare shi, wanda shine alqur'ani. To sai ya tafi ya ɗauko wannan magana ta Allah, fa'adala bihi sama'a ba'd al-ash'ar, sai daidaita shi da sauraron wasu waƙe-waƙe. Ya ce ai da ka saurari wannan waƙar da ka saurari wannan alƙur'ani duka ɗaya.
Wannan me yayi? Yayi shirka, saboda ya daidaita maganar Allah da maganar wani halitta. To balantana wanda ya fifita wani salati akan Alkur'ani so 6,000 ko 600,000, shi wannan me zaka ce game da shi kuma? Ya zama attamatul kubra. Wa qad ruwiya an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an ruwaito daga manzon Allah yana cewa fadlul qur'ani ala sa'iril kalami ka fadlillahi ala khalqihi. Fifikon da Allah yake da shi, fifikon da Alqur'ani yake da shi akan sauran maganganu, kamar fifikon da Allah yake da shi ne akan halittarsa. Irin fifikon da Allah yake da shi akan halittarsa, to haka fifikon maganarsa yake da irin wannan fifikon akan maganganun halittarsa. Hadisi na rawahu Turmizi wa ghairu. Duk da mai takhriji ya ce hadisin da'if, wanzur da'iful jami' na Albani, in ce hadisin yana da rauni. Wa qad rawa aidan anhu, haka kuma Tirmizi ya ruwaito har wa yau daga gare shi sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa manzo Allah ya ce ma taqarraba al-ibadu ila Allah bi shay'in ahabbu ilayhi mimma kharaja minhu. Bayi ba su nemi kusancin Allah ba da wani abu wanda Allah ya fi so fiye da abin da ya fito daga gare shi na maganansa kenan Alkur'ani. Shi ma hadisi yana da rauni, kika duba Da'iful Jami' na Albani, ya ce ya jingina shi zuwa ga Imam Tirmizi. Albani ya ba'afa shi, ya kuma jingina shi zuwa ga wa'azahu litirmizi, ya jingina shi zuwa ga Imam Tirmizi. Ya'ani alquran mimma kharaja minhu, yana nufin Alqur'ani. Babu abin da bawa zai nemi kusancin Allah da shi wanda Allah ya fi so kamar ya nemi kusanci da shi da Alqur'ani. Wa hadha mahzuzun an Khabbab bin al-Arat. Wannan hadisi ne da aka samo shi daga al-Khabbab bin al-Arat, daga Khabbab bin al-Arat, ahadul muhajirin, wanda ɗaya ne daga cikin sahabbai da suka yi hijira, al-awwalin as-sabiqin, na farko farkon nan magabata na farkon nan da suka yi hijira. Yake cewa qala, shi Khabbab ya ce ya hanahu, ya hanahu ma'anansa ya fulanu, muka ce ya fulan, ana ce ya hanahu, ana ce ya hanahi, ai maha'un ɗin kasra. In mace ce a ce ya hanatahu, ko a ce ya hanatahi in mace ce, ya wanci shi ne ce ya hanahu, ya kaiwa ne. Taqarrab ila Allah bi mastata'ta, ka nemi kusancin Allah da abin da ka samu iko. Falan yutaqarraba ilayhi bi shay'in ahabbu ilayhi min kalamihi. Ba a taɓa neman kusancinsa ko kuma ba a neman kusancinsa da wani abu wanda ya fi so fiye da maganarsa. Duk abin da za a nemi kusancinsa da shi, ya fi son a nemi kusancinsa da me? Da maganarsa. Hadisin ya ce kaza inda al-Hakim, haka ya zo a wajen Imam al-Hakim, ya ce hadisi ne sahihul isnad wa lam yukhrijahu, isnadin sa sahihi ne, Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Yace fa iza adala bidhalika ma nuziha Allahu anhu wa rasuluhu bi qawlihi ta'ala wa ma allamnahu ash-shi'ra lahu wa ma allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu waja'alahu qur'anan lish-shaytan. Yake cewa to idan ya daidaita da wannan abin da aka tsarkake Allah daga gare shi, aka tsarkake manzan Allah daga gare shi, bi qaulihi, da faɗin Allah, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba mu koya masa waƙa ba, Allah ya korewa kansa waƙa, ya ce kun bai koya wa manzan Allah ita ba, ya korewa manzan Allah waƙa, wa ma yanbaghi lahu, ce baya dacewa ga manzan Allah ya zama mawaki. Suratu Yasin aya ta 69. Waja'alahu qur'anan lish-shaytan, kuma manzan Allah ya mayar da waƙa ya zanto alqur'anin shedan, kama ja'a fil hadisi, kamar da ya zo a cikin wani hadisi, wai shedan yana tambayar Allah, fa ma qur'ani, to menene qur'ani na? Qala shi'ru, sai Allah ya ce masa waƙa ita ce qur'aninka. Hadisi ne wanda Imam Qatada ya ambace shi, ya ce wai lokacin da aka saukar da Iblis daga sama, Lamma uhbita iblisu, lokacin da aka jeho iblis daga sama ya sauko ƙasar daga aljanna ya dawo duniya. Qala, sai ya tambayi Allah, ya rabbi, ya ce ya Ubangiji na, la'antani, ka tsine mun. To fa ma amali, to menene aiki na? Qala as-sihru, aikin ka shine sihiri. Fa ma qur'ani, to menene qur'ani na? Qala ash-shi'ru, qur'anin ka shine waƙa. Yace to fa ma kitabi, to menene rubutu na? Yace al-washmu, shine zane da ake yi a jiki, wurin wannan zane-zane da mutane suke a jikinsu na kankaran fata. Fama ta'ami, menene abinci na? Allah ya ce masa wai wato kullu maitatin wa ma lam yuzkar ismullahu alai, amma abin nan ma lam yuzkar ismullahi alai, dukkan abin da yake matacce ne da abin da ba ambaci sunan Allah ba lokacin yanka shi, wannan shine abincinka. To fa ma sharabi, menene abin sha na? Yace masa kullu muskirin, duk abin da yake sa maye. Yace to fa aina maskani, ina gurin zama na? Ci al aswaqu, kasuwanni. Fama huwa sauti, ko fama sauti, to menene sauti na? Yace al mazamir, kayan bushe bushe da kade kade. Yace wa fama masayidi, to menene abin farauta ta? Yace an-nisa'u, mata. To hadisin nan mai takhriji ya sa masa lamba, ya ce hadha juz'un min hadisin tawil. Kaga na karanta muku hadisin duka, to wani ɓangare ne na dogon hadisi. Zakar Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ambace shi a shafi na 227 fi Ighasatil Lahfan, wa hassanahu, ya kuma hassana shi li shawahidihi bi matanihi, saboda shawahid dinsa da mataninsa, li wujudi ba'd al-ibarati fihi, saboda an samu wasu ibarori a cikin hadisin muwafaqa li alfazi mutunin ukhra, wanda ta dace da lafazan wasu mutun da aka samu a wasu hadisai. Wa adahu ibn abi dunya, Ibn al-Qayyim ya jingina shi zuwa ga Ibn Abi Dunya fi makayid shaitan, a cikin littafin sa Makayid Shaitan, ce illa anna fil hadisi Ali ibn Zaid al-Alhani wa Abdullah ibn Zajr wa huma da'ifani. Sai da isnadin hadisin akwai wani mai suna Ali bin Zaid da suna wani mai suna Abdullah bin Zajr, su biyun masu rauni ne. To wanzur Majma' az-Zawaid, kaje ka duba Majma' az-Zawaid na Imam al-Haythami ko na al-Haythami, juz'i na 8 shafi na 119. Wa qala al-Albani, Albani ya faɗa kuma a cikin Silsilatu Da'ifa da lamba ta 1564, ya ce munkar, hadisin munkar ne. Haka hadisi wannan yana da rauni. Yace to sai ya mayar da ya zama waƙa shine alqur'anin shedan, kamar da zo a wannan hadisin mai rauni. Yace to kana hadha adlu kalamillahi bi kalami shaitan, wannan ya zo ya zama daidaita maganar Allah da maganar shaitan. Wa hadha qad ja'ala ash-shaytana adala lirrahman. To kaga wannan ya sanya shaitan ya zama abin daidaitawa da Allah mai rahama, ya daidaita shaitan da Allah mai rahama. Fa huwa min jinsi alladhina qala Allahu fihim, ya shiga daga jinsin wanda Allah ta'ala ya faɗa game da su, fa kubkibu fiha hum wal ghawuna wa junudu iblis ajma'un. Sai aka kikkifa su a cikin wuta da su da halakakku da su da batattu, wa junudu iblis ajma'un, da kuma rundunonin iblis gaba ɗaya aka kikkifa su a cikin wuta. Qalu, a cikin wutar sai suka ce wa hum fiha yaqtasimun, suna jayayya da juna a cikin wuta. Yace tallahi, muna rantsewa da Allah, in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance muna cikin bata mabayyani. Iz nusawwikum bi rabbil alamin, a yayin da muke daidaita ku da ubangijin halittu. Suka nuna wato malamansu da shehunansu da ababen bautansu da suke bautawa, lokacin da muke daidaita ku da ubangijin halittu. To ashe duk wanda ya ɗauko maganar Allah ya daidaita ta da maganar wani makhluqi, to ya daidaita shi da Allah a cikin wani abu da Allah yake banta da shi. Ba wani abu da Allah yake yin daidai da shi da halittarsa, babu shi. Ka ci abu kaza na Allah daidai yake da na halitta, babu. In ko kai haka kai shirka. Mun fahimta? To za mu zo mu ci gaba da wannan matsalar, ba mu zo ƙarshen ta ba idan muka zo darasi mai zuwa. Fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.